Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da yau, barka da rana irin ta yau mai albarka. A daidai rana irin ta yau, wato Juma'a, wanda ta yi daidai da 22 ga watan 12, wato Disamba. A yau ma kamar kullum, Allah mai kowa mai komai ya sake ba mu ikon, ko kuma in ce dama, wato domin tattaunawa da shi mai girma National Chairman na ƙasa, wato Aminu Ƙaura Goje. A National Chairman, muna maka barka da yau. A National Chairman, ba komai ba ne ya sa maka kuma yin tattaki domin tattaunawa da kai a wannan rana irin ta yau Juma'a, ba don komai ba sai don mu sake ji daga bakinka bisa wannan wato ƙayataccen damba da kuka shigo da shi, ko kuma in ce zamani ya riska, wato shine Dambe Warriors. Dambe Warriors an yi season na farko wanda duk mutanen Najeriya, ko kuma in ce mutanen faɗin duniya baki ɗaya sun kalla, kuma mun samu irin ƙorafe-ƙorafe ko kuma yabo da kuka samu bisa wannan dambe da aka yi, wanda lalle gaskiya ya ba da gudunmuwa sosai. Abin da ya sa na ce ya ba da gudunmuwa sosai shine mun ji yadda su 'yan damben suke yabawa da irin namijin ƙoƙarin da kuka kawo masu, domin sun samu alkhairi bakin gwargwado. To kuma ya zama an yi final ɗinsa a watan da ya gabata, nake tunani idan ban manta ba. So sai ga shi, idan ban manta ba, shine na farko an yi shi wanda aka yi tunanin tunda kamar shi nan, kamar ita nan Lagos ita ce cibiyar shi wannan dambe, sai ga shi aka fara shi, misali aka fara shi a arewa, idan ban manta ba shine a Kano State, inda aka yi malakabi da wato jami'ar dambe, shine gidan ɗan Liti kenan, Kano State. Aka fara shi a can, kuma Allah da ikonsa aka ƙare shi a can, wanda yake mu muna expecting din a fara shi a nan a ƙare shi a nan ne, sai gashi ya an fara shi a can kuma an ƙare shi a can. Yanzu kuma sai gashi mun ga kamar 'yan damba suna ta sauka a nan birnin Lagos, wato shine ya nuna alamar cewa za a yi zagaye na biyu, wato shine season 2. Mai girma national chairman na ƙasa, ya shi wannan season 2 zai kasance? Ba za mu so mu ji wannan daga bakinka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai kowa ya san waye ni, sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government. Kuma Jarman Kuceri bara don kuncin Kalgo, ƙauren jihar Yamma, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa. To jama'a, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, faɗin Najeriya baki ɗaya da sauran ƙasashe masu kallon damben gargajiya na ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Eh, ɗan jarida, kamar yadda ka tambaye ni haka, gaskiya 'yan jaridu da yawa suna min wannan tambayoyi, kuma bakin gwargwado ina ba su amsar da Allah ya hore mu a cikin kaina. Shi damben Warriors, kowa ya sani lokacin da aka fara damben Warriors ana ganin kamar ba zai yiwu ba, wasu na ganin kamar ƙarya ne, wasu na ganin kamar ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma Allah Ubangiji ya ba mu damar da muka fara shi muka kai ƙarshen shi, kuma alhamdulillah mun fara shi a Kano State kuma mun kai ƙarshen shi a Kano State. Mun yi season 1 kuma yanzu mun shiga season 2. Kamar yadda ka san an yi wancan, to haka ma wannan za a yi shi. Muna ma sa ran kila 'yan dambe su samu ƙarin albashi ga yadda muke tsammani insha Allah. Kuma kaga duk abin da kake kana son ci gaba, kamar yadda shi wannan wasan dambe na gargajiya Allah Ubangiji ya sa mana hannu ya samu ci gaba. Kamar ina faɗa a koda wani lokaci, shi wasanmu ne wannan na gargajiya, mu 'yan Najeriya ba mu da wasan da yake da supporter yanzu kamar shi wasanmu na gargajiya a Najeriya. Ba mu da wani wasa wanda 'yan kallo za su bar sana'ar su je kallon shi kamar dambe. Sannan kuma ka sani, kamar yadda nake cewa, a Najeriya kowane state yana son ya samu ɗan wasa mai kishin garinsu, mai kishin jihar shi, kamar ɗan wasan nan, ɗan ƙwallon nan da aka sani a Kano, wanda ke taimaka ma jama'a akan abin da yake samu a hidimar ƙwallo. Kawo ƙwallo wasa ne na wasu can na gargajiya, amma yanzu ya zama wasan duniya. To haka muke son shi ma wannan wasan dambe zama wasan duniya. Ka gani, kuma wasa ne na gargajiya. Kaga kamar lokacin da muka fara shi, mun ɗauko 'yan ƙoroso, ɗan ƙoroso wasan mu ne na gargajiya.
Da muna cikin yi muka ɗauko 'yan wasan Hausa irin su Breka, kaga shi ma wasanmu ne na gargajiya. Mun kuma ɗauko Sani Ahmed, shi ma wasanmu ne na gargajiya. Kaga wannan a season 2 yanzu da za mu fara, mun ɗauko shahararren ɗan wasan nan Nuhu Ɗan Hausa, kuma kowa ya san mai waƙa ne na harshen Hausa, Alhaji Nuhu Ɗan Hausa. To kaga shi zai buɗe mana wannan taro insha Allah na season 2 da za mu fara a jihar Lagos, kuma za mu kai ƙarshen shi insha Allah, final ɗin shi a jihar Lagos. Kamar yadda ka sani ana buga shi, haka za a ci gaba da buga shi. Kaga season 1 yan damben da muka ɗauka su 18, yanzu an cire yan dambe uku kuma an ɗauki yan dambe uku wanda suka zo na baya ba su yi ƙoƙari ba, ba su kashe kowa ba har aka yi aka gama, to an cire su. Kuma yanzu an yi screening, an sake ɗauka wasu uku an sa.
Mai girma national chairman na ƙasa, su 'yan kallo na faɗin duniya baki ɗaya za su so su ji kamar wa'annan 'yan dambe ne wa'anda ba su samu yin qualifying ba ko kuma suka faɗi a zagayen farko, sannan kuma su wane ne aka maye gurbin su da su wa'annan wa'anda suka gagara samun ko kuma suka gagara kawo result a season 1?
To alhamdulillah, kowa ya sani dai damben nan tunda aka fara shi, kowa ya sani akwai a 70 a 55, akwai Inuwa, tunda aka fara bai kashe kowa ba, kaga wannan bai samu wucewa ba. Akwai Bahagon Alkansila, shi ma bai kashe kowa ba, shi ma bai samu wucewa ba. Akwai Dogon Kyallu, shi ma bai kashe kowa ba, shi ma bai samu wucewa ba. Da kuma aka ɗebo mutum 12 aka yi screening, a cikin 12 aka hidda shida, cikin shidda kuma aka hidda uku. Kaga wanda ya samu shiga, Dogon Sani ya samu shiga a ɓangaren Jamus.
Wato shi Dogon Sani, yauwa, kamar yadda ka faɗa, mai girma national chairman, shi Dogon Sani, wato in na fahimce ka, shine ya maye gurbin shi Dogon Kyalli kenan.
Dogon Kyallu, ka san 100 yake bugawa, yana ɗaukar albashi na naira 570,000.
Na'am.
To amma bai kashe kowa ba.
Na'am.
Ka gani, kaga bai samu wucewa ba.
To shi kuma Inuwa, wane ne ya maye gurbin Inuwa kenan?
Shi Inuwa kuma yana ɗaukar nauyin 70, 55, kaga albashin shi yana ɗaukar 370, 370. To shi ma bai kashe kowa ba tunda aka fara, kaga shi ma bai samu wucewa ba. Ka gani, sai aka samu wanda ya wuce ya mai gurbin shi, Sha'aban.
Na'am.
Shi ya mai gurbin shi. A Bahagon Alkansila wanda ya mai gurbin shi Sha'aban.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Ok.
Yawwa, shi ya mai gurbin Bahagon Alkansila saboda 75 ne.
Wato mutum uku kenan in na fahimce ka suka faɗi a zagayen farko, sannan kuma mutum uku suka samu damar shiga.
Mutum uku suka faɗi. Shi kuma 'yan mage ya maye gurbin Inuwa.
Na'am.
Ka ji da abin shi.
Na'am. To in na fahimce ka yanzu, mai girma national chairman, yaushe za a fara shi wannan zagaye na biyu kenan?
In Allah ya yarda, in Allah ya sa muna raye, ranar Lahadi wannan 24 ga wata, in Allah ya yarda za a fara buga season 2 a jihar Lagos a gidan National Chairman Aminu Goje da ke garin Lagos, Alaba Rago. In Allah da kuma muna kira ga kowa 'yan kallonmu da tun daga na Najeriya har zuwa na ƙasashen waje. In Allah ya baka ikon zuwa, ka zo gidan dambe kai kallo. In Allah bai baka ikon zuwa ba, duk ƙasar da kake muna da ainihin YouTube namu, channel namu, ko Instagram ko ina ne, duk inda ka shiga za ka gani shi live, za a nuna shi a live. Ko gidan dambe ka shigo, in mutane sun yawa ba za ka iya kallo ba, in ka ɗaukan ka sama za ka ga ainihin TV da aka sa wanda za ka kalle shi live. In kana cikin gidanka za ka kalle shi live. To duk inda kake, in Allah Ubangiji ya hore maka, za ka kalle shi a live. Kuma babban ɗan wasanmu na Hausa, kowa ya sani, wanda ake kira Nuhu Ɗan Hausa, shi zai buɗe mana taro da addu'a. In Allah ya yarda shi zai buɗe mana wannan wasa da wannan sha'anin wasa nashi na Hausa.
Na'am. Mai girma national chairman, an samu kasan shi al'amari na yau da kullum, duk yanda za a yi ba za a rasa samun wani tagomashi ba daga shi ɓangaren wannan wasa ko kuma daga ɓangaren kota wanne irin wasa ne ake yi. Mun dan samu korafe-korafe wanda ba a rasa ba a cikin shi wannan wasa da ake fafatawa na Dambe Warriors. Mafi yawanci korafe-korafen da muka fi karɓa daga wurare daban-daban shine kamar yadda wato ake buga damben nan shine shi a ka'ida shi wannan dambe na gargajiya idan ka faɗi magana ta ƙare, wani ma za ka ga hannunsa ne kawai zai dangwala shikenan a ce an kashe shi, kuma haka ya kamata ya zama a bisa yadda muke samun korafe-korafe. Sai gashi shi naku kun zo da sabon salon, idan mutum ya faɗi sai ya tashi ya kuma komawa dambe idan zai iya, sai a kuma a sake fafatawa da shi.
Wani za ka ga tun na farko an buge shi, ya sake koma na biyu an buge shi, har ma kila na uku. Wani kuma za ka ga tun na farko za a yi ya gagara ya koma. Kana ganin kaman tun da kai ne national chairman na ƙasa baki ɗaya, kana ganin kamar babu yadda za a samu gyare-gyare, ko dai shi wannan dambe haka zai kasance kowane lokaci?
To alhamdulillah, ai ka san shi komai ana son ci gaba, ba baya ake so yi ba. Kamar yadda na gaya maka, ita ƙwallon duniya da ake buga yanzu ba wasa ne na gargajiya na wata ƙasa, wasa ne na gargajiya na wata ƙasa da Allah ya ɗaukaka shi yanzu ya zama na duniya, ko ba haka ba? Allah ya ɗaukaka shi yanzu ya zama na duniya. To don haka shi wannan wasan dambe da kake gani, wa'anda ba su gane ba, muna kira gare su tsaya su fahimci abin da ake nufi. Kana ji na?
Na'am.
Shi damben nan tun kafin wannan yanzu mu ƙungiyoyin dambe muna sa dambe da fansa. Wanda bai sani ba, in aka ce dambe da fansa, in aka yi shi za a maimaita shi, ko da an kashe mutum za a ba shi fansa a maimaita shi. Duk wanda ke kallon channel ɗina yana ganin, in kana kallon channel ɗin Lagos, damben Lagos, za ka ga channel ɗina ne. In kana shiga damben ɗan gulbi YouTube, shi ma channel ɗina ne. Duk mai kallon wannan damben ko damben Ibadan zai ga ana sa dambe da fansa. Zan iya sa dambe da fansa na ₦100,000. Idan ya yi kisa yau, gobe za a ba da fansa. Idan bai yi kisa ba, idan da duk ya kisa, wanda ka kashe zai baka fansa.
In bai yi kisa ba dai an yi winning ɗinka tun da farko, dama an kashe ka.
Baka cewa ne ba a baka fansa ba.
Na'am.
Ko baka ba?
Na'am.
Idan yau aka buga damben aka kashe ka, gobe za a baka fansa.
Na'am.
In ka Allah ya baka sa'a ka karama, kaga shikenan an yi wanwan, sai a raba. Idan kuma shi wanda ya kashe kai ƙara kashe ka, to tabbas ya zama wuya winning ɗinka kenan, ko ba haka ba?
Na'am.
Yauwa. To kuma kamar yadda ka ga haka, shi wannan damben da ake yi minti 2 aka ɗiba, minti 2 dambe, minti 1 hutu. A cikin minti 2 ɗin nan, idan aka kashe ka, idan ka ji kana iya tashi da sauran ƙarfinka, aka ƙirga biyar, kafin a ƙirga biyar ka tashi, za ka ci gaba da wasa. In aka ƙara kashe ka, kaga shi wanda ya kashe ka ya yi maka kisa biyu kenan. In har da sauran ƙarfinka za ka iya tashi, in minti 2 ɗin nan bai cika ba, za ka iya, rafali zai ba ku guri ku ci gaba da wasa. Ka gane? Idan ka rama, an yi wanwan kenan. Idan kai mashi biyu, shi ne ya ware maka ɗaya, an yi tuwon kenan. Kaga kowa ya ai biyu na gaban ɗaya, ko ba haka ba? Kaga dai damben dai ne wannan da ake yi, ba wai canza mashi tsaro aka yi ba.
Na'am.
In aka yi bugu ya ka faɗi, ka faɗi, wannan kisan na nan, ba wai an goge shi ba.
Na'am, mai girma national chairman, ƙorafi na gaba shine akan wato su wato 'yan damben, kamar yadda wayansu suke ganin shi damben yan inda yake da matsala shine matsala ta gaba, wato shine wato inda aka fi yawan hada wato 'yan gida ɗaya, kamar ɓangaren Gurmaɗa, kuma shi Bagurmaɗe ya kuma haɗuwa da Bagurmaɗe, sannan haka ɓangaren Jamus, haka kuma maƙwautansu wato Kudawa, kowannensu yakan iya haɗuwa da kowanne, wanda akwai wani zaka ga kunya da girmamawa a tsakaninsu matuƙa, wanda yake su ya su in dai ya su ya su ne sun haramta ma kansu dambe, wato har illa ma sha Allah babu abin da suke ganin zai iya haɗa su dambe. Sai gashi ku kuma kun shigo da wannan, wanda hakan tana nema wato kamar ta raba tsakaninsu, wato kamar ta raba kansu kenan, wanda shi hakan yake mutane da yawa suke ganin ba haka bai masu daɗi ba. Ya kake ganin wannan al'amari, mai girma national chairman, ko kuna shirye-shirye nan gaba yadda za ku gyara hana haka?
Ganin bai musu daɗi ba, ko su 'yan damben ne suke ganin bai musu daɗi ba?
Kamar su Mutane ne, al'umma masu kallo ne, kamar irin korafa yana daga cikin korafe-korafen da muke wato samu a gidan TV. Na'am.
To alhamdulillah, ai duk wanda inda dan dambe ne, dan dai mai kallon dambe ne, wanda ya san damben, inda damben ya hito, akwai damben da ake ce ma came.
Wato in an koma ɓangaren ɓangaren Na'am.
Ka san maganar came ko? To Gurmaɗa da Gurmaɗa suna dambe.
Na'am, shine nake so in ce, wato an koma ɓangaren Gurmaɗa kenan, wanda za a ga ga gida ga gida.
Akwai damben da Yawwa, ba kaɗai ba, ka je can ɓangaren Daura.
Daura, na'am.
Su ba su san ma wani Jamus ba, ba san wani Gurmaɗa ba, san wani abu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Daurawa haka haka ne.
Ko ba gane ba?
National chairman, na'am.
Eh.
Na'am.
To ana dambe da anguwa da anguwa ma.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ana damben gari da gari.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
In aka zo wannan damben, ba magana Gurmaɗa, ba magana Jamus, ba magana Kudu.
Na'am.
Ko.
To kamar yadda ka ce da ana kawo maka ƙorafe-ƙorafen wannan dambe, su 'yan dambe idan ka je Birnin Kebbi, in dai asalin kai ɗan Birnin Kebbi ne, ka san ana yin dambe tsakanin Gurmaɗa da Gurmaɗa. Saboda wani lokaci a Birnin Kebbi ana iya samun shekara 3 kudawa ba su je Birnin Kebbi ba, ko ba haka ba? Kuma ba a fasa dambe Birnin Kebbi ba, ba a fasa dambe ƙauyukan Birnin Kebbi da Sokoto ba, ko ba haka ba? Da Gurmaɗa da Gurmaɗa kake gani, da anguwa da anguwa ana yin dambe. Ka gane? In ka je ɓangaren Daura, ka gane? To su ma ba su ganin Jamus, ba su ganin Gurmaɗa, isu isu suke damben su gida da gida. Haka idan ka je can ɓangaren Bauchi, ka gane? Su ma can akwai 'yan dambe, gida da gida ake dambe, ka gane? To don haka batun wai a ce wai gida da gida tana haɗuwa, dama can damben ina ya hito? Ai dambe kowa sani tsakanin masunta da mahauta ne dambe ya hito, ko ba haka ba?
Na'am, to mai girma national chairman, a gurguje na ga wato lokaci ya fara tunkarar mu, shine tambayan mu ko kuma korafi na gaba da mutane suka yi kaman shine wato shi damben Warriors ya zo da sabon salo, inda wato mutane suke ganin cewa 'yan dambe suna ɗaukan albashi, wato su kuma kwace-kwace suna ɗaukan albashi, rafa-rafai suna ɗaukan albashi, ina batun su mawaƙa da makiɗa?
To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kamar yadda ka san cewar an faro abun nan, komi ana yin shi daki daki. Ka san su 'yan YouTube wasu sun yi tallata a Najeriya sun ce na hana su YouTube. To Allah kaɗai ke hana mutum neman abincin shi. Kuma ni a rayuwata ba na fata in daɗe ma mutum gurin neman abincin shi sai in dai ban buɗa mashi ba. Kuma har abada haka na ɗauka a rayuwata, ba wani wanda nake fata in rufe mashi gurin neman abinci sai dai in buɗa mashi, in Allah ya bani dama in buɗa, ko ba haka ba?
Na'am.
Ɗan YouTube da kake gani suna YouTube suna turawa, ba kyauta suke tura wa mutane ba. Duk wanda ya kalli YouTube ɗinsu sai an cire mai kuɗi. Na ɗaya kenan. Ka gane? Ba mu damu ba, shekara da shekaru muna tare da su. Ka gane ko? Aka zo ci gaba muke nema. Wannan kamfani ya shigo ya ɗibi 'yan dambe ya ware. Ƙananan 'yan dambe ana biyan su naira 370,000. Allah wasu ɗinsu in suka buga dambe ana ba su 110. Manyan 'yan dambe suna ɗaukar naira 570,000. Allah wasu ɗinsu ana ba su 160,000 duk dambe guda. Eh? To da suka zo suka nuna cewa su in za 'yan damben su in za su buga dambe ba su son kowa ya ɗauka, saboda idan wani ya ɗauka su ba kahin su tace su tura, ya riga su tura, kaga ya bata musu show. To don haka kuma su ke kashe kuɗi su biya 'yan dambe albashi, su ba su yarda wani ya ɗauka ba ya tura, su ba su gama tura ba, su gama tace shi balle su tura. Amma idan an gama wannan dambe, duk inda za su je su ɗauka, su je su ɗauka. Suka ce su ba su yarda ba, dan me zai za a haɗa su? Mu kuma muka ga cewa to da a ce an rushe wannan tafiya, 'yan damben nan namu sun rasa wannan albashi, wanda su su yi haƙuri, ko kuma in suna so su ci gaba su ma su ɗibi wasu 'yan dambe kamar yadda wa'annan ke biyan su albashi.